A cikin wannan bidiyo za ku kalli yadda wannan matashi ya ƙone da kuma dalilin da ya sa aka ƙona shi aka kuma kashe shi a garin Bauchi. Barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake ziyartar channel namu mai albarka na Darul Furqan TV. Ya kai ɗan uwa mai albarka, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel namu na Darul Furqan TV, to don Allah kada ka manta ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all, domin hakan shi zai baka daman samun shirye-shirye mu ɓangaren magunguna a musulunci, labaru da ɗumi su da wa'azuzzukan malamai tare da muƙabalar da yake gudana a tsakanin malamai. Wani matashi zindiki mai suna Talle Mai Ruwa daga garin Sade, ƙaramar hukumar Darazo, jihar Bauchi, ya furta kalaman ɓatanci da zagi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan matashi da ya faɗi munanan kalamai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai da sarakunan gargajiyan suka kira shi suka zaunar da shi akan ya jaddada kalaman da ya furta akan tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kafin a kira jami'an tsaro da polisawa waɗanda za su zo su kama shi su tafi da shi. Sai matasan garin nan suka bige shi, daga nan sai suka kashe shi, suka ƙona shi har lahira. Wannan aiki ne mai matuƙar kyau. A duk sanda aka samu wanda zai iya furta kalaman zagi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kashe shi kawai. A ka'idar musulunci, ga dukkan wanda ya furta kalaman ɓatanci ko zagi ko cin mutunci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, hukuncinsa shine kisa. Babu wani rangwame ko a karɓi tubansa. Tubansa sai dai ya amfane shi a lahira, amma a nan duniya hukuncinsa shine kisa. A kullum abin da muke tsoro da kuma fargaban kada ya faru ga ɗaliban Abdul Jabbar Nasiru Kabara da shi kansa Abdul Jabbar ɗin, domin sana'ar da suka ɗauka na cin mutuncin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abu ne ƙarami ba, abu ne na tashin hankali da kuma firgici, wanda idan muka duba a yanzu babu wani abu da Abdul Jabbar ya kafa na wato ainihin cusawa 'ya'yan mutane guba a cikin zukatansu na cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam da rashin ganin girman sahabban Annabi. A ɗazu-ɗazu ɗin nan ina sauraron wani clip audio na wani ɗalibin Abdul Jabbar Nasir Kabara wanda yake rantsuwa cewa Abdul Jabbar ya fi Sayyidina Abubakar, ya fi Sayyidina Umar, ya fi dukkan sahabbai. Subhanallah wa iyadu billah. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yan gatan Allah su ne wanda Allah ya girmama su da suna mafi girma, shine almuhajiruna wal ansar. Wannan suna Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya kira sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da su. Ta yaya zaka kwatanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan mutum wanda a ƙarshen zamani, kusan sama da shekara 1000 da wani abu da waɗancan sahabbai suka rayu, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su da cewa radiyallahu anhum wa radu an? Ku duba, waɗannan darajoji ne guda biyu masu girma. Allah yana son su, sannan kuma su ma suna son Allah. Rikicin ba a nan take ba, ba wai kaso Allah ba. Yanzu haka kowa daga cikinmu yana ikirari da iddi'a'in cewa yana son Allah, amma shin kana da tabbacin Allah yana son ka? Baka isa ka furta cewa Allah yana son ka ba. Amma waɗannan sahabbai su ne waɗanda suka samu shaida daga bakin da baya ƙarya: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. Waɗannan sahabbai su ne Abdul Jabbar ya cusa wa ɗalibansa, wanda shi da kansa yake zagin su, yake kuma cin mutuncinsu. Subhanallah, sahabban nan da jinanansu aka kafa addinin musulunci, su ne suka ba da rayuwansu, lokacinsu, suka yi yaƙi, suka kafa addinin musulunci har ya zo zuwa wannan lokaci muka same shi. Da ba don sahabbai ba, da Abdul Jabbar bai ma kira kansa musulmi ba, wataƙila yanzu shi ba ma guje ne akan saman wani dutse. Saboda haka irin wannan abun lalle idan Abdul Jabbar bai hankali, ɗalibansa sun yi hankali, sun kiyaye bakunansu, sun rufe bakinsu da furta kalamai waɗanda za su tada hankali akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansu ba, lalle irin wannan hukuncin yana nan tafi a kansu. Matasa da masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su taɓa zura ido suna kallon irin wannan mummunan aiki da yake faruwa a tsakanin al'umma. Wanda idan muka duba sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakar, shine wannan ayar yake magana akan sa kai tsaye: إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. لصاحبه wannan kenan ana nufin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Amma a yanzu ta yaya Irin da'awar Abdul Jabbar ya yi muni matuƙa, wanda ɗalibinsa zai iya buɗan baki ya ce waɗannan sahabban gaba ɗaya Abdul Jabbar ya fi su, wanda kwata-kwata ma ba yi da shaidan komai, wanda babu abin da ya saka a gabansa illa zagi da cin mutuncin masu daraja. To lalle Abdul Jabbar, yana da kyau ka natsu, sannan ka lura, ka hankalta, kada irin wannan mummunan lokaci ya riske ka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ɗaukaka darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗaukaka shi, ya ƙara ɗaukaka shi, ya masa salati, ya ƙara masa salati, sannan kuma ya ƙara masa yarda da aminci. Kafin mu ci gaba da wannan shirin, ku ɗan shakata da wannan tukunna. Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Ali, wanda ke garin Maiduguri, suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka: yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu, sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba, ko jin zafi yayin saduwa, ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan nomba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki nomban ƙasar nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko'ina kuke.
Jahilai sun ɗauka, musamman Nasibawan Sakkwato, an ce suna ta faɗa, na ce in sun saba wannan hadisi suka turo aka harbe ni, Annabi Muhammadu aka harbe, wai ta suke ta juyawa. In ban da jahilci na jahilai, dama inda duk kaga nasibanci ya karɓu, to jahilci ne ya wuce gaba. Ga alama dai akwai buƙatar sake Allah ya kuma fito da wani ɗan Fodiyo ya jaddada Sakkwato. Akwai buƙatar a maimaita aikin da ɗan Fodiyo a cikin Sokoto. Amma cewa magana biyu ce, hadisai na hadisi na kanan manzo Allah da hanya 40. A iya sani na hadisi ne sananne na ma'aiki, ba ma sai an ɓata lokaci ba. Cewa wanda duk ya raya sunnata ba ya raya sunnata ba ita ya raya ba, ni ya raya. Man ahya sunnati faqad ahyani. To wanda ya kasa sunna annabi kuma wa ya kashe? Ba annabi ya kashe ba? To ni kuma da na tashi wani abin da na kawo magana ta ce ko ta annabi, sai aka take ta aka kashe ni akan tawa aka kashe annabi aka kashe, aka manzo Allah ya faɗa. Wannan kenan ta wannan gefen. Shi girman ka kashe musulmi, kai ba ma musulmi ba, rai ta ɗan adam ba da haƙƙi ba, yana nan Alƙur'ani hukuncin kashe duk annabawa ne gaba ɗaya. Ka haɗa da annabawan nan siddiƙai gaba ɗaya, ka haɗa da siddiƙan nan shahidai gaba ɗaya, ka haɗa da shahidan nan salihai gaba ɗaya, hannan dukkan al'umma ka haɗa da ita. Min ajli zalika katabna alaihim anna man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Mutane ba su karatu ba, amma suna son su dinga tarar maganar ilimin an yi su nuna malamai ne su. Mutane ba su karatu ba, kamata su tsaya su karatu. Shi a nassun Qur'ani ma da sun samu nasarar wannan harbin da suka so su yi mun sun harbe ni, to Allah cewa ya faka Allah ma qatalun nasa jami'an, kamar halittar da Allah ya gaba ɗaya ta farko da ta ƙarshe suka kashe. Yana cikin Alƙur'ani, ba ma'aikin Allah shi kaɗai ba, ciki har da ma'aikin Allah da sauran annabawa ƴan uwansa da mursalai duka da shaidai da siddiƙai da salihai da dukkan halitta. Kashe rai ɗaya ba ma ta mumini ba ta musulmi ba, man qatala nafsan aka ce, ba man qatala muminan ba, bi ghairi nafsin aw fasadin fil ard fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Mutane su dinga karatu tukuna kafin su itirazi. Man lam yakun ya'rifu fa haqquhu an yaskuta.
Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Alil wanda ke garin Maiduguri suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka: Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasar nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko'ina kuke.